Muhammadu Buhari ya tafi birnin London halartar bikin naɗin sarautar Sarki Charles na uku da za a yi a ranar Asabar. Hukumar kula da aikin jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta ba wa kamfanin Max Air aikin jigilar maniyyatan jihar Kano zuwa ƙasar Saudiyya. An tsinci gawarwakin mutum biyu bayan 'yan bindiga sun kai hari a Kaduna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 80,000 ne ake sa ran su fice daga ƙasar Sudan sakamakon ƙazamin rikicin da yaƙi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Sudan. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. A yau muna Laraba 13 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tafi birnin London a yau ɗin Laraba domin halartar bikin sarautar Sarki Charles na uku da matarsa Sarauniya Camilla. Shugaban zai samu rakiyar jigajigan gwamnatinsa da suka haɗa da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da ministan harkokin waje Geoffrey Onyeama da ministan yaɗa labarai Lai Mohammed. Sauran sun haɗa da mai bashi shawara kan harkokin tsaro Babagana Monguno da darakta na hukumar leƙen asiri ta ƙasa Ambasada Ahmad Rufa'i da sauran ƙusoshin gwamnati. Shugaba Buhari yakan yi tafiya irin wannan inda yake ɗaukar manyan jigajigan gwamnati ya tafi da su ƙasashen waje. Kakakin shugaban ƙasar Mr. Femi Adesina a wata sanarwar da ya fitar a yau Laraba ya ce bikin naɗin sarautar zai gudana ne a ranar Asabar 6 ga watan Mayu. Idan ba ku manta ba, Sarauniyar Ingila ta rasu a shekarar 2022 da ta gabata, inda aka ayyana ɗanta Charles a matsayin sabon sarkin Ingila. Rahotanni sun rawaito Mr. Adesina ya ce shugaba Buhari zai halarci taron domin tattaunawa akan makomar haɗakar ƙasashe a Commonwealth da rawar da matasa ke takawa a fannoni daban-daban. A nan kuma an tsinci gawarwakin wasu mutane biyu a daren ranar Litinin lokacin da wasu ake zaton 'yan bindiga ne suka farmaki yankin Kafar Kona da ke garin Zaria a jihar Kaduna. Majiyoyi sun bayyana cewa tsagerun 'yan bindigar ɗauke da makamai sun isa yankin a ƙafa da misalin ƙarfe 9:40 na dare, sannan suka garzaya gidan wani jami'in hukumar kwastam. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce 'yan bindigar waɗanda suka zo da yawa sun farmaki gidan wani jami'in kwastam, Malam Abubakar Modibbo, sannan suka yi garkuwa da matarsa Asiya Abubakar da yaranta mata su biyu, Khadijatul Kubra da Hafsat, da kuma wani Falalu Ibrahim. Wani ɗan ƙungiyar 'yan sa-kai ya ce 'yan bindigar wanda suka gaggauta garzayawa ƙauyen Ɗorayi a wajen garin Zaria sun yi fashin shanu. A cewarsa, sun kuma sace mutane da dama kimanin su 20. Ya ce 'yan bindigar sun yi watsi da dukkanin mutanen da suka sace a yankin amma suka tsere zuwa jeji bayan musayar wuta da jami'an tsaro. Duk wani ƙoƙari na jin ta bakin kakakin 'yan sandan jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige ya ci tura don wayoyinsa sun ƙi shiga har zuwa lokacin da muke kawo muku wannan labarin. Hukumar kula da aikin jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta ba wa kamfanin Max Air jigilar manyan maniyyatan jihar Kano su 5,917 zuwa Saudiyya domin sauke farali a hajjin bana. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano Muhammad Abba Ɗanbatta ne ya bayyana haka yayin da yake ganawa da manema labarai a ranar Talata. Idan za a iya tunawa, a baya an rawaito cewa matakin da NAHCON ta ɗauka na bawa kamfanin Azman Air jigilar maniyyatan jihar a shekarar da ta gabata ya fuskanci gagarumin suka daga hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano da kuma gwamnatin jihar. Kamfanin Max Air dai ya daɗe yana jigilar alhazan jihar har zuwa shekarar da ta gabata a lokacin da sabon shugaban hukumar NAHCON ya ba kamfanin Azman Air aikin jigilar. Ya ƙara da cewa jirgin yana da inganci kuma yana da jirgin.
Wato yana da jiragen sama guda uku masu ɗaukar fasinjoji 1,000, wanda hakan zai kawo saurin kwashe maniyyatan a bana. Haka kuma Muhammad Ɗanbatta ya sanar da cewa hukumar ta rufe yin sabuwar rijistar aikin hajjin sakamakon umarnin da NAHCON ta bayar. A cewarsa, an samu kujeru kusan 6,000 da hukumar NAHCON ta warewa maniyyatan a jihar ta Kano. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a shafin mu na matashiya.com, ko kuma ku turo mana sako ko bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. So bara mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi, wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi, wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi, wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Shugaba Muhammadu Buhari ya amince da korar Dr. Ferdinand Giadom daga matsayin da yake kai na shugaban aikin HYPREP. Sanarwar korar Dr. Ferdinand Giadom ta fito ne a shafin Twitter na fadar shugaban ƙasa. An ƙirƙiro aikin HYPREP ne domin magance matsalar gurɓata Neja Delta da sinadarai masu illa. A yayin da aka tabbatar da tsige sabon mai riƙe da muƙamin nan take, sanarwar ta bayyana cewa an naɗa wani wanda zai jagoranci aikin. Farfesa Nani Barina Zabi ne zai maye gurbin Giadom. Fadar shugaban Najeriya ta kuma ce zai fara aiki ne ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sanarwar ta fito daga ma'aikatar muhalli ta ƙasa, wanda ta tabbatar da cewa Giadom ya bar ofishinsa. Wata ƙungiyar siyasa a arewacin Najeriya ta amince da baiwa tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari goyon baya a matsayin shugaban majalisar dattawa ta 10. Ƙungiyar mai suna The North West Progressive Forum ta gargaɗi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu da kada ya kuskura ya ba da dama ga sauran yankunan ƙasar na shugabancin majalisar. Shugaban ƙungiyar Nasir Ɗanbatta, da yake zantawa da manema labarai a Kaduna a ranar Asabar 29 ga watan Afrilu, ya ce arewa maso yammacin ƙasar ta fi kowanne yanki ba da ƙuri'a ga jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Jaridar Punch ta rawaito cewa ƙungiyar da ke arewa maso yamma ta ce babu wanda ya cancanci kujerar majalisar dattawa kamar tsohon gwamnan jihar Zamfara. Ta kuma gargaɗi zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya da ya tabbatar ya baiwa Abdulaziz Yari, domin yankinsa ya ba da kaso mafi tsoka a cikin ƙuri'un da aka kaɗa. Ƙungiyar ta ce rashin adalci ne kawai zai sa a baiwa wani yanki na ƙasar nan shugabancin kujerar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 80,000 ne, 800,000, wato 800,000 ne ake sa ran za su tsere daga Sudan sakamakon ƙazamin rikicin da ake yi tsakanin rundunar sojin ƙasar da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, Ra'uf Mazu, ne ya bayyana hakan ranar Talata a birnin Geneva na Switzerland. Mazu ya bayyana cewa idan ba a warware wannan rikicin da wuri ba, za a iya ci gaba da samun ɗimbin mutanen da suke tserewa daga Sudan don neman mafaka da agaji. Ya ce a tattaunawar da suka yi da hukumomin da lamarin zai shafa, sun cimma matsayar shirya wa mutane dubu 80,815,000 da ake sa ran za su iya tserewa zuwa ƙasashe bakwai da ke maƙwabtaka da Sudan. Wannan hasashe da aka yi, inji Mazu, ya haɗa da kimanin 'yan ƙasar Sudan 580,000 da kuma waɗanda ke gudun Sudan ta Kudu da wasu wurare. Ya zuwa yanzu mutane 73,000 ne suka rankaya ƙasashen da ke maƙwabtaka da Sudan da suka haɗa da Sudan ta Kudu, Chadi, Masar, Eritrea, Habasha, Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da kuma Libya. A ranar 15 ga watan Afrilu rikici ya ɓarke tsakanin rundunar sojin Sudan da ke bayyana ga jagorancin mulkin sojin ƙasar Janar Abdel Fattah Burhan da dakarun kai ɗaukin gaggawa ƙarƙashin jagorancin Janar Hamdan Dagalo. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin editan da ta ce zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da ta sada da ku, Khadija Ahmad Tari, sai da na karanto, Amina Tar Mamar Suwa, nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.